Sunana Christina Raul. Ni General Manager ne a ƙasashen ƙetare. Cikin ƙaddara tare da sa'a mun yi tattaki da wani abokina muka zo nan gurin. Na yi murnan zuwa nan gurin yau. A taƙaice Dr. Zakir, ina ganin shirye-shiryenka a TV. Kuma a yanzu haka ina matuƙar murna da Allah ya sa na ganka ido da ido a wannan guri, a wannan taro. Zan kuma maka tambaya da kullum yake damuna a zuciyata. Wai shin me yasa Ubangiji bai halicci addini guda ɗaya ba, ko kuma in ce me yasa bai nufa kowa ya addini ɗaya ba? Kaga da an samu zaman lafiya a wannan duniya. Ya sani ko kuma bai sani ba cewa hakan zai haifar da matsaloli a wannan duniyan. Ɗan uwa, wannan tambaya ne mai kyau da kuma muhimmanci. Me yasa Ubangiji bai halicci addini guda ɗaya ba? Me yasa ya halicci addinai daban-daban gashi ana ta samun tashin hankali da matsaloli? Wannan tambaya ne mai matuƙar muhimmanci. In har ka karanta Kur'ani, Allah ya faɗa Alkur'ani Suratul Ali Imran shafi na 3 aya na 19.
Inna dina inda Allahi al-Islam.
Addini kawai da yake karɓaɓɓe a gurin Allah shine Islam. Islam yana nufin miƙa wuya ga tafarkin Ubangiji. In ka zurfafa karatu duk addinan nan, Allah ya turo manzanni ne da saƙo guda ɗaya su yi kira akan addini guda ɗaya. Duk manzannin da aka turo tun daga Annabi Adamu tsira da aminci ya sauko kan Nuha, Musa, Isa, Muhammad tsira da aminci, duk annabawan da aka turo. Manzon Allah ya gaya muna an turo annabawa 124,000 a wannan duniya. Yana rubuce a cikin Kur'ani a shafi na 35 aya na 24.
Wa in min ummatin illa khala fiha nazir.
Babu wani ƙarni ko al'umma da ba mu turo musu masu shiryarwa ba. Duk manzannin da suka zo, ɗan uwana, ba su koyar da komai ba face miƙa wuya ma addinin Allah. Kuma muhimmin saƙon da ke cikin koyarwar wannan manzanni shine kawai kaɗaitan Ubangiji. Ba haife shi ba, baya da uwa, baya da uba, shi kaɗai ne, ba abin da yake kama da shi. Saboda tsawon lokaci, yawancin saƙonnin da manzannin nan suka koyar an je an jirkita su. In har ka saurare ni da kyau, na faɗi a baya, yawancin littattafin da suka zo kafin Alkur'ani an jirkita su. Allah ya faɗi a Alkur'ani a gurare da dama. Da ya ga dama, da sai ya sa tilas kowa ya miƙa wuya ma addininsa, kowa ya zama musulmi. Ɗan uwa, kar ka kalli musulunci a addini. Asalin karman Islam shine din, hanyar rayuwa, miƙa wuya ga Ubangiji. Shi musulunci ba wai yana nufin kana da suna Zakir Abdullahi ko Sultan ba. Musulunci yana nufin wanda ya miƙa wuya ga Ubangiji. In kai ka miƙa wuya ga Ubangiji, da Larabci zan kira ka musulmi. Ajiye ma'anar kalmomin Sultan, Zakir, Abdullah. Musulunci a Larabci yana nufin mutumin da ya miƙa wuya zuwa ga Ubangiji. Duk wanda ya miƙa wuya ga addinin Allah ana kiransa musulmi. Saboda haka duk 'yan aikan Ubangiji sun koyar ne da miƙa wuya zuwa ga Ubangiji. Abin da suka koyar shine imani, abin nufi tauhidi. Bayan tsawon lokaci, wayannan littattafai an yi ta canje-canje a cikinsu. Saboda wannan canje-canje, Ubangiji Allah ya turo manzo na ƙarshe, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kuma aike na ƙarshe na Ubangiji shine Alkur'ani. Duk manzannin da suka zo kafin Annabi Muhammadu tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, duk aiken da aka yi kafin Alkur'ani an turo ne ma mutanen wannan lokacin kuma na iya lokacin. An lissafo sunayen guda huɗu Alkur'ani: Taurat, Zabur, Injil and the Quran. A Taura shine wahayin da aka turo wa Annabi Musa. Zabura wahayin da aka turo Annabi Dauda da shi. Injila wahayin da aka turo Annabi Isa tsira da aminci Allah su tabbata a gare su. Qur'ani shine wahayi na ƙarshe da aka turo manzon Allah, shine kuma annabin ƙarshe. A Alkur'ani Suratul Rad shafi na 30 aya na 28 yana cewa
Likulli ajalin kitab.
A kowane ƙarni Allah yana turo saƙo. Akwai saƙonni da yawa da aka turo. Amma duk saƙon da aka turo kafin Alkur'ani da duk manzannin da suka zo kafin zuwan Annabi Muhammad, an turo su ne ma wa'incan mutanen kuma iya wannan lokaci. Kuma Allah bai yi alkawarin ba da kariya ma wa'innan littattafan ba. Amma tun da Kur'ani shine littafi na ƙarshe kuma ba an turo wa musulmai ko Larabawa kawai ba ne, ma duk duniya aka turo. Annabi Muhammadu ba an turo shi wa musulmai ko Larabawa ba ne kawai, an turo shi ne ma dukkan mutane. Shi yasa aka bayyana zuwansa a dukkan sauran littattafai da Allah ya turo. Kuma a wannan littafin Alkur'ani Allah yana cewa a Suratul Hijr shafi na 15 aya na 9, mun saukar da Kur'ani kuma za mu bashi dukkan kariya. Abin fahimta a nan shine Allah ya turo duk manzanni ne su koyar da addini guda ɗaya, kuma shine mika wuya zuwa ga Ubangiji Maɗaukaki. Da Larabci shine musulunci.
Annabi Isa bai taɓa koyar da Kiristanci ba. Kalman Christianity baya Bible, ko ka san da wannan? A kaf cikin Bible ba wani kalma wai Christianity. Bai koyar da Kiristanci ba. Kalman Kiristanci ƙaƙararren suna ne da aka laƙaba ma mabiya Annabi Isa a Antioch. An kira shi ne kuma a littafin Act. Wakilin suna, Annabi Isa ya koyar da Musulunci ne. Kuma an faɗi hakan a Gospel of John shafi na 5 aya ta 30 cewa ba umarnina ba, umarnin mahaifina. Umarnin Allah da Larabci ya koyar da Musulunci. Makamancin haka kuma za ka ji ko a Kiristanci ana cewa ka miƙa wuya ma Ubangiji.
Inna dina inda Allah al-Islam.
Fassararsa da Larabci shine ka karɓi Musulunci. Abin da muka fahimta a nan shine duk manzanni sun koyar da miƙa wuya ne zuwa ga Ubangiji. Saboda wannan dalilin ne Kur'ani ya faɗi a Suratul Ali Imrana. Hanyar rayuwa kawai da Ubangiji yake karɓa shine miƙa wuya zuwa ga Ubangiji. In muka koma ainihin sauƙaƙƙun littafin farko, muka koma ga ainihin umarnin da Ubangiji ya turo, mu kuma miƙa wuya ga umarnin Ubangiji shine kawai za mu bi tafarki madaidaici. Ina fatan hakan ya gamshe ka.